أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To yau insha Allahu za mu ɗora mu ci gaba da ba da gudunmawa kamar yadda muka saba kan cututtuka wanda suka shafi al'umma, wanda waɗannan cututtuka da yawansu suna da alaƙa da ɓangaren spiritual diseases, wanda mun sani cewa yawanci likitoci na asibiti sun fi fahimtar abin da ake kira da maradu jasadiya, wato physical diseases. Sannan kuma muna da ɓangaren kashi na biyu wanda ake kiran shi da maradul qalbiyya, wato psychological diseases, da kuma ita wannan spiritual diseases. Mu sani cewa a wannan yanayi na rayuwa akwai abubuwa da suke damun mutane na lalacewar kasuwanci da kuma rashin lafiya ta jiki wadda take da wahalar magani, ko mutum zai ta magani amma kuma yana magani daban kuma ciwo daban, domin me? Ba a fahimci abin da yake damunsa ba. To mu sani cewa akwai abin da muke kira da generational curse. A wani lokaci mahaifinka ko kakanka ko kai a kankin kanka kakan je ka aikata wani abu mummuna, ko ka ci kuɗin magada, ko ka ci kuɗin wasu ba tare da haƙƙinsu ba. Idan suka yi Allah ya isa ko kuma suka yi tsinuwa akan wannan abun, to wannan abun zai ci gaba da bibiyarka har ya shafi ‘ya'yanka. To idan aka samu cewa an samu wannan matsala, to takan iya taɓarɓarar da rayuwar mutum, wanda duk abin da zai taɓa ba zai iya samun ci gaba ba. Sannan kuma akwai spiritual monitoring. Idan ya kasance kana da wasu maƙiya da suke gabanka da bayanka suna bibiyarka da mugayen sharrika da kuma mummunan baki, to shi ma yakan hana mutum wannan ci gaba a rayuwarsa. Sannan kuma akwai abin da ake kira da spiritual contamination, wato abin da ya shafi ɓangaren lalacewar ruhi da bokaye da matsafa suke yi wa mutum, wanda suke lalata masa dukkanin wani abu da ya shafi ɓangaren harkar ci gabansa. To shi ya sa na ga dacewa na ce ya kamata mu yi bidiyo akan wannan, domin muna samun tambayoyi da yawa. Wani sa'in rashin lafiya za ka yi ta fama da ita a kasa gane maganin, wani lokacin kuma lalacewar kasuwanci mutum yake fuskanta. To a wannan yanayi insha Allah idan mutum ya samu yanayin kansa a cikin wannan irin matsaloli na ɓangaren rayuwa, to na farko dai zai samu abin da ake kira da kustul hindi albahari. Sannan kuma yakan samu abin da ya shafi ɓangaren sanya, ita ma kamar cokali 5, kustul hindi albahari kamar cokali 3, sannan kuma a samu garin fulasko kamar cokali 2, habbatus sauda cokali 5. To a haɗe waɗannan mahaɗai guri guda, mutum ya riƙa ya samu zuma kamar lita 1 ya kwaɓa ya riƙa sha, sannan kuma ya haɗa wani makamancin haka ya samu ya haɗa shi da sabulun salo ya riƙa yin wanka da shi. To insha Allahu dukkanin wani abu da yake na baki ne a jikinka, ko na bibiyar ruhinka ne, ko na lalacewar kasuwanci, ko na rashin lafiya ne, insha Allahu idan ka yi wannan haɗi za ka samu lafiya a wannan yanayi da muke ciki na ɓangaren rayuwa. Ga dukkanin wanda yake buƙatar ƙarin bayani, insha Allahu zai iya tuntuɓar mu a lambobinmu na waya wanda muka saba bayarwa. Amma kuma kafin nan, waɗannan magunguna da muka yi bayani a kansu muna da haɗaɗɗunsu. Idan kuka gani cewa akwai wannan sabulu da muke haɗawa na wanda ake yin wanka da shi, sannan kuma akwai kofi nashi wanda mutum yake amfani da shi a cikin shayi, sannan kuma akwai turarensa wanda muke kiran shi da back to sender, wanda dukkanin wani abu da aka yi maka idan kana amfani da wannan turare to zai koma kan wanda ya yi maka. Sannan kuma akwai man shafawarsa wanda haɗi ne wannan guda huɗu muke yi muke ba da shi. Idan mutum ya yi amfani da sabulun zai zo ya shafa wannan man, sannan ya yi turare, sannan kuma ya zuba wannan kofi ɗin a cikin shayi ya yi amfani da shi. To insha Allah dukkanin wasu rashin lafiya da take damun ka ko kuma wasu al'amura suka lalace maka, to waɗannan abubuwan insha Allahu za su warware. Don haka ga dukkanin wanda yake buƙatar ƙarin bayani ko tambayoyi, to insha Allahu sai ya kira mu a lambobin wayan mu, shine 08090513512. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.